Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 19. Shiga ɗakin Laila ki kira ta. Hajiya, wallahi ko ɗazu da na shiga yara mata ɗakin faɗa tai, ta cewa idan na sake shiga ɗakin ta ba tare da ta fito ba, ko kuma na tashe ta daga bacci sai ta mare ni. Mera ta faɗa a ladabce. Sai Daɗi ya kalle ta. Ta mare ki? ‘Yar ta ce ke? Wataƙila faɗa mata ɗakin ta ba sallama ko ba ƙwanƙwasawa. Momi ta amsa. No, wannan ba dalili ba ne. Ko ba kuma ‘yar ta girmama su, sun girme ta nesa ba kusa ba. Wallahi Daɗi haka take musu, ko magana cikin tsawa take yi. Amal ta ɗora da nata. Sai Daɗi ya kalle ta, sai dai bai ce komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Daɗi mutum ne mai matuƙar son ‘ya'yansa. Ko kaɗan baya son ya ga wani abin ɓacin rai ko damuwa ya same su. Sai dai hakan bai taɓa sa ya ƙyale sa inda ya kamata ya gyara musu ba ko ya saka musu ido. Sai da Daɗi ya rabin abincin sannan ya kalli Momi ya ce, yawan fushi ko tsana yana nuna akwai wani abin da yake damun mutum, musamman a kwana biyu nan da bata fitowa cin abinci. Idan akwai abin da yake damun ta, ki sama mata mafita. Akwai abin da ke ya kamata ki yi a matsayinki na uwa. Za ta fi sakewa da ke kuma ta buɗe miki cikinta, ta faɗa miki dukkanin damuwarta. Sannan ku kuma abokaina, idan akwai wanda yake yin wani abu da yake saka ta a damuwa ko ɓacin rai, don Allah ku daina. Ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Idan ɗayanku yana cikin damuwa, ku yi ƙoƙarin ganin kun kawar masa da ita. Allah ya haɗa kanku, ya muku albarka. Duk suka amsa da amin. Sannan Daɗi ya miƙe tsaye yana faɗin, idan kin yi magana da ita ki faɗa mata ina son ganin ta. Ok. Momi ta amsa masa tana watsa Talba harara, shi kuma ya ƙasa da kansa, domin har ga Allah yanzu haushinsa take ji. Saboda yana ƙoƙarin wuce gona da iri. Sai da Daɗi ya fice daga falon sannan Momi ta daka Amal tsawa. Amal, wallahi idan na sake jin bakinki akan faɗa Daɗi magana anyhow, sai na baki mamaki. Sai na yi miki hukuncin da baki taɓa mafarkin zan miki ba. Ki ci gaba, kar ki fasa. Momi ta ƙarasa tana dukan tebur ɗin, sannan ta miƙe tsaye ta bar gurin a fusace. Amal ta ɓata fuska kamar za ta fashe da kuka. Kabir ya sa mata dariya, Talba ya kalle shi. Kabir, sai ya sake bushewa da dariya yana yi wa Amal gwalo. Sai a hana ni yin dariya? Yarinya ta fi kowa iya gulma? Ba ta gidan amarya, ba ta gidan ango? Ai maganin ki kenan. Dariya ya ci gaba da yi mata yana cin abincinsa. Ita kuma ta ƙara ɓata fuska kamar za ta fashe da kuka. Kar ki biyo Kabir, kin san halinsa ai. Dama so yake yake kuka, kar ki yadda ki masa kuka. Ai ba zan masa kuka ba, na fi ƙarfin na masa kuka. Ta faɗa tana matse hawayen da ke son fito mata. Kabir kan banda aikin dariya babu abin da yake mata. Dama shi haka yake gurin dariya da ƙeta, shine a gaba. Talba bai bar dining ɗin ba sai da cikinsa ya cika, sannan ya tashi yana hamdala da muryarsa da shi kaɗai yake jin kansa, ya nufi ɓangarensa. Tufafin jikinsa ya cire, ya saka gajeren wando, sannan ya hau gadonsa ya kwanta. Da zimmar bacci ya kwanta, amma sai ya ji kamar ba zai iya baccin ba. Ya miƙa hannunsa ya ɗauki wayarsa da ke gefen gado, sai ya tarar da miss call har guda huɗu daga Ali. Ganin kiran Ali ne ya tuna masa da Aminatu. Ya sauka daga kan gadon ya nufi ban ɗakinsa. Ya ɓata minti 30 yana jiƙa jikinsa sannan ya ɗauko man wanka, ya zuba ya soma gogawa a jikinsa. Bayan ya gama wankan ya fito ɗaure da tawul, ɗayan kuma a hannunsa yana goge jikinsa da shi. Gaban madubi ya zo ya tsaya, da alama dai kallon kansa a madubi abu ne da ya zama masa al'ada, domin yana jin daɗin ya tsaya a madubi yana kallon kansa. Sai da ya tsane jikinsa sannan ya ɗauki wani mai ya shafa a jikinsa, ya feshe jikinsa da turare, ya murza wani ya shafa a jikinsa. Sannan ya shirya cikin ƙananan kaya, ya ɗauki turaren tufafi ya saka, sannan ya murza wani a hannunsa. Sai ya juya ya nufi gurin da yake ajiye agogonsa. Ya ɗauki wanda yake ganin ya fi dacewa da tufafin jikinsa ya saka. Ya saka takalmansa, sannan ya ɗauki wayarsa da wallet ɗinsa, ya saka a aljihu, ya ɗauki wata jacket milk color ya ɗora a kai. Sannan ya fice daga ɗakin riƙe da makullin motarsa. Sai da ya isa gurin motarsa sannan ya ɗaga kansa yana kallon wundon ɗakin Laila. Bakinsa ya cika da iska sannan ya buɗe motar ya shiga. Ko kamin ya juya motar har sun buɗe masa gate. Kamar domin shi kaɗai aka shimfiɗa titi, haka ya figi motar ya hau kan titi yana tuƙi. Kiran Ali ne ya sake shigowa wayar, sai ya sa hannunsa ya ɗauko wayar daga aljihunsa ya ɗaga. Hello? Ali ya faɗa daga can ɓangaren, sai Talba ya amsa kamar baya son magana. Ya akai? Ali ya yi dariya. Kar ka ce min har yanzu fushi kake. Ni da na kira na faɗa maka ya kamata ka ba Laila haƙuri, sai kuma na ji ka fushi har yanzu? Ali, ta na kusa da ni zai wulaƙanta ɗan adam ya muzanta shi, kuma kai tsammanin abin nan zai wuce da wuri. Kawai fatan da nake zama babu hannun Laila a cikin taɓa yarinyar nan. Sannan zan bincika matsalar babu in tabbatar idan akwai hannunta ko babu. Wace babu kuma? Talba, kana da hankali kuwa? Me ya samu baban? Sannan me yasa zaka ɗora laifin akan Laila?
Ban taɓa yarda baka son ta ba sai. Ali bai ƙarasa magana ba, Talba ya yanke kiran, ya ajiye wayar, ya ci gaba da tuƙinsa. Ya san idan zai ɓata lokaci yana ma Ali bayani a yanzu ba zai fahimta ba, saboda yana jin tausayin Laila, kuma yana ganin kamar Talban yana mata haka ne saboda baya son ta. Bai sake bi ta kan wayar ba, har ya isa asibitin ya faka motarsa inda aka tanada don ajiye motoci, sannan ya ɗauki waya ya buɗe motar ya fita. Kai tsaye ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da ɗakin da aka kai Aminatu. So kawai yake ta farka ya tambaye ta, idan ta amsa masa eh, zai ɗauki mataki akan Laila. Idan kuma ta zama saɓanin hakan, to zai bata taimakon da take buƙata, bai kuma zama lallai ta sake ganinsa ba. Ba don wannan abin da ya faru ba ma, da wataƙila ma ba zai sake saka ta a idonsa ba har abada. A hankali ya kai hannu ya tura ƙofar ɗakin, sai kuma ya tsaya daga bakin ƙofar yana kallon ta. Kwance take idanunta a rufe, hawa yana sauko mata. An cire mata robar jinin, an saka mata ta ruwa, sai kuma ledar fiye wata da ke saman ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke kusa da gadonta. A hankali ya shiga cikin ɗakin ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya isa gurin gadon nata yana kallon fuskarta. Ko kaɗan bata ji motsin buɗe ƙofar ba, balle kuma shigowarsa. Sai dai ƙamshin turarensa ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Hakan ya sa ta buɗe idanunta a hankali a karo na biyu, ta sake sauke su a kansa, bayan wancan karan da suka zo tare da Ali. Sai dai yanayin fuskarsa ya tsorata ta. Da alama shi ba mutum ne mai alaƙa da sakin fuska da murmushi ba. Sai dai kallon da yake mata kamar yadda ita ma take kallonsa, hawa yana ci gaba da sauko mata a ido. Za ki iya magana? Ya tambaya domin burinsa ta amsa masa da e ko a'a. Sai ta maida idonta ta rufe. Ke! Ya daka mata tsawa. Sai ta buɗe idonta a razane, ta tashi zaune jikinta na rawa, ta fara dube-dube. Domin ta tsorata matuƙa. Abu kaɗan sai zuciyarta ta fara bugawa, tana ganin kamar abin da ya faru ne a baya zai sake faruwa. Me na yi? Kashe ni za a yi? Tsayawa ya yana kallonta, a ransa yana jinjina irin tsorata tan da Laila ta yi. Bai an karo bai ji ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Hakan ya sa shi matsowa kusa da gadon. Ba komai za a miki ba, tambayar ki kawai zan yi. Ta kalle shi jikinta na ɓari da rawa, hawaye kuma na sako mata kamar ba gobe. Me za ka tambaye ni? Inna? Ko baba? Ko kuma ‘yan uwana? Shiru ya yana ta kallonta da yadda idonta ya ja tsabar kukan da take. Ya haɗiye yawun bakinsa tare da mai da numfashi a hankali. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da za a miki. Kawai ina son in tambaye ki ne, ko akwai wanda ya ƙoƙarin kashe ki kamar makura? Saboda an samu hannunki yana zubar da jini, kuma roba a zagaye da wuyanki. Ƙoƙarin nutsuwa take, tana son ta tuna abin da ya faru. Sai ta ɗaga kanta sama tana kallon ɗakin. Sai a yanzu ta tuno akwai bambanci tsakanin wannan ɗakin da wancan. Za ki iya tunawa? Ya sake tambaya. Ban manta komai ba. Komai yana nan a cikin kaina. Idanuwana suna ganin komai har yanzu. Ta amsa masa cikin rashin kuzari. Good. Faɗa, waye kika gani kamun ki suma? Ta kalle shi. Ban ga kowa ba. Waye ƙoƙarin kashe ki? Babu. Amma an tarar da hannunki na jini. Bai ƙarasa ba ta tare numfashinsa. Bakinta a bushe, kana gani ka san yunwa da ciwo sun mata mugun kamu. Ni ce na aikata. Ni na aikata. Kallonta yake, irin kallon nan da ke nuna so yake gano idan a cikin hayyacinta take ko kuma akasin hakan. Sai ya ware mata hannayensa. Me wannan? Ta kalli hannun nasa, sai kuma ta koma za ta kwanta. Ke! Sai ta zaburo masa kamar ba ita ba. Me? Me kake so? Me zan maka? Don Allah ka bar ni da damuwata. Ka bar ni na ji da abin da yake damuna. Ni ma ba damuwana ba ne. Kawai ina so in tambaye ki ne, me yasa kike son kashe kanki? Shi ma a tsawace mata tambayar, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, yana jin kamar yadda ke ta saboda ta masa tsawa. Saboda na mutu na huta, na tafi inda ‘yan uwana suka tafi, na tarar da mahaifiyata da mahaifina, na tafi inda ba a zalunci, inda ba a danne haƙƙin kowa, na tafi inda. Ta kasa ƙarasawa sai numfashinta ya yi sama, ta faɗi a kwance a saman gadon, wuyanta ya lanƙwashe. Da sauri ya kai hannunsa ya riƙo ta ya gyara mata kwanciyar. Baba! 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 Shi ne kawai abin da take ta faɗa tana kallon Talba da idanuwanta da suka fara rufewa. Fita ya yi ɗakin da sauri ya nufi inda likitocin suke ya faɗa musu. Sai likita da nurse guda uku suka taso a guje suka nufo ɗakin. Zai shiga wata nurse ta dakatar da shi. Malam, ka tsaya a waje. Sai ya ja ya tsaya, gabansa na faɗuwa. Kalamanta sun ratsa shi ga tausayinta. A yanzu kam ya tabbatar tana da babbar damuwa wadda za ta iya haifar mata da matsala kamar yadda Kabir ya faɗa. Yana tsaye a wajen har suka fito. Likitan ne ya tsaya yana tambayar Talba yayin da nurses ɗin suka wuce. Ya kake da wannan mara lafiyar? Talba ya yi shiru kamar mai tunanin abin da zai faɗa. Ƙanwata ce. Dan Allah bismillah, akwai abin da zan faɗa maka. Likita na faɗar hakan ya wuce gaba, Talba ya bi bayansa har suka shiga ofis ɗinsa. Talba ya zauna ba tare da ya jira likitan ya masa izinin zama ba. I'm sorry.
Ban sani ba ko a maka bayanin cewar yarinyar nan a mata fyaɗe. Fyaɗen da ya wuce na hankali. Da alama ba mutum ɗaya ba ne ko biyu, domin abin ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Tana jin tsoro gaskiya, so ya kamata ka kiyaye ɓacin ranta da damuwarta, kuma kai ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Sannan kar ka dame ta da tambayoyi ko son sai ta tuno abin da ya faru. Domin a yanzu ta kai matakin da zuciyarta za ta iya bugawa, kuma bai zama lalle idan ta buga ta rayu ba, za a iya rasa ta. Ya ƙarasa tare da miƙa hannu ya ɗauko ta takarda ya rubutu a kai, ya miƙa masa. Ka siyo wannan maganin, ba mu da shi a nan. Talba ya kai hannu ya karɓa yana kallon takardar maganin. Sannan za ta iya fara cin abinci daga yau, domin na ga fayil ɗinta an rubuta cewar ba ta ci. Sai dai jiya na gwada ba ta ruwa, kuma ta sha, so daga yanzu za ta fara cin abinci. Talba ya gyaɗa masa kai, sannan ya juya ya fice daga ofis ɗin jikinsa a mace. Tafiya yake yana tuna kalaman da ta yi masa da na likitan. Mafi mahimmanci shine fyaɗen. Kamar mara kuzari haka ya buɗe motarsa ya shiga ya zauna. Ta yi ƙanƙanta da wannan. Wataƙila sun kashe mamanta da babanta, sannan suka yi raping ɗinta. Kai, ya furta yana rintsa ido, yana ayyana yadda abin yake da mugun ciwo. Wayarsa ya ciro ya nemi lambar Kabir ya kira shi. Ranka ya daɗe. Kabir, wani kemis ne ko famasi zan iya samun magani kowane iri ne? Wa za ka siyawa? Kai, Kabir ya yi dariya, sannan ya faɗa masa. Talba ya kashe waya ba tare da ya sake ce masa komai ba, sannan ya wa motarsa ki ya yi ribas ya fice daga asibitin. Bayan ya siya maganin ya siyo ayaba da kankana da lemo a hanya, sannan ya dawo asibitin. Kamar wani ɓarawo kai shigo ɗakin ba tare da ya wani ƙwaƙwaran motsi ba, har gaban gadonta ya ƙarasa ya aje ledojin. Waye kai? Ta tambaya a hankali idonta a rufe. Kallon mamaki ya yi mata, don a zaton shi bacci take. Amma magana da ta ya tabbatar masa da saɓanin hakan, sai dai idonta a rufe yake. Talba, za ki iya kira na Talba. Ya samu kansa da amsa mata yana kallon fuskarta. Sai ta buɗe ido a hankali ta kalle shi, ta sake mai da idon ta rufe. Idan kina buƙatar wani abu ki faɗa a likitanki, zai sanar da ni. Kuma idan za ki iya faɗa, za mu so sanin inda ‘yan uwanki suke, sai a bincika, don su san kina raye kuma a sami mai kula da ke. Da rayuwata da mutuwata duka ɗaya ne, saboda ba ni da kowa a yanzu. Shi yasa kike ƙoƙarin kashe kanki? Ko kuma dai wani ne yake ƙoƙarin kashe ki? Ta buɗe idonta ta tashi zaune cikin rashin kuzari tana kallon sa. Idonta har yayi baƙi yayi ja tsabar damuwa da kuka. Idan baka ci abinci ba akwai mai damuwa? Wani yana damuwa idan baka da lafiya? Idan ka shiga damuwa akwai mai ƙoƙarin faranta maka rai? Akwai wanda zai so abin da kake so? Ya guji abin da zai ɓata maka rai? Ya yi shiru yana kallonta kamin ya haɗe yawun bakinsa. Ya ɗaga mata kai alamar eh akwai. Ni din na rasa wannan. A cikin dare ɗaya rayuwata ta sauya. A tsakanin awanni da daƙiƙu aka yi min katanga tsakanina da iyayena. Farin ciki na yana tare da ‘yan uwana, kuma duk an kashe su. A cikin wuni guda aka juya duniyata, aka nesanta ni da farin ciki na, aka kusanto da baƙin ciki. A cikin daren nan aka raba ni da martabata. Na kasa manta komai, hoton komai ya gagara gogewa daga idanuna. A tsakanin wancan daren da dararen da suka biyo baya, baƙin ciki ne da tashin hankali. Sun rusa duniyata, sun tarwatsa shirina. Kallonta Talba yake tsakanin hawayenta da duniyarta da take labarta masa, sai ya rasa wanne ne ya fi tsaya masa a zuciya. Kujerar da ke gefenta ya ja ya zauna yana kallonta. Likita ya ce ki daina damun kanki saboda yanayinki. Yawan tunani da damuwa zai iya haifar miki da wata matsalar. Akwai matsalar da ta wuce na rashin uba da uwa? Rayuwata ta riga ta sauya, ba na tsoron mutuwa. Amma biki tunanin me yasa mutuwa take gudun ki ba? Na san kin shiga a gurin da za a iya kashe ki, amma ba a yi ba. Kika samu kanki a nan, kuma kika yi ƙoƙarin kashe kanki. Sai hakan ma bai yiwu ba. Rayuwa tana ta zaɓen ki ne, ke kuma kina neman mutuwa. Ba kya tunanin ya kamata ki rayu? Ta limshe idanunta tana jin bacci na son ɗaukar ta saboda allura da aka yi mata. Na rayu a inda ba a rufa idan akwai sanyi, ba a fakewa idan ana ruwa, ba a gusawa idan rana ta kawo. A hannu ake raba mana abinci, idan an ba da da safe ba za a sake badawa ba sai dare. Na ga ana dukan wasu, kuma an kashe da yawa a gabana. Sun keta haddin mahaifiyata a gabana, sun yanka ‘yan uwana, sun ƙona abincinmu, sun kashe babana saboda ya ƙi yarda ya keta haddina. Sanadin tafiyar da muka yi da ƙafafuwana ba sa iya yin komai a yanzu. Sun yanka ‘yan uwana, sun fasa kan wasu da dutse. A haka kuma kake tunanin rayuwa tana zaɓata? Wataƙila saboda tana so ne tarayya da baƙin ciki ne. Hawaye ya sauko mata sai bacci ya gaba da ita. Ido ya sakar mata kalamanta na taɓa zuciyarsa. Misali yake da kansa. Idan shi ne ya zai ji? Yana rayuwa cikin jin daɗi lokaci ɗaya a ce komai ya tarwatse. Shi kansa maraya ne, amma bai san zafin rashin iyaye ba, bai san zafin rashin ‘yan uwa ba.
Idan wani abin ya same shi, da gudu za a kawo masa agaji. Saɓanin ita, ta takure a guri ɗaya, jikinta na ɗan rawa, alamar tana jin sanyi. Ga kuma hawaye har yanzu bai daina zuba a idonta ba. Murmushi mai sauti ya biyo bayan hawayen. "Inna," ta furta tana ci gaba da murmushi, sai kuma ta yi fuskar kuka, wasu sababbin hawayen suka zubo mata. Miƙewa ya tsaye, cire jaket ɗin jikinsa ya lulluɓa mata. Ta saki numfashi da ƙarfi, ta ƙara rungume kanta. Kana ganin ta kasan a tsorace take. A hankali ya lulluɓa mata jaket ɗin, sai kuma ya tsaya yana kallon ta, har lokacin hawayenta zuba suke. Wani dogon numfashi ya ja ya sauke, sannan ya juya a hankali ya fara tafiya zuwa gurin ƙofa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ya zan tafi na barki? Ko na gudu harbi na za su, ba zan tafi ba tare da ke ba. Jiyowa ya kalle ta, kana ganin ta kasan wani tashin hankalin ne take mafarki. Da alamun abin da ya faru ya shiga ranta sosai. Ya kusan minti 5 a tsaye yana kallon ta, sannan ya fice ya ja mata ƙofar a hankali ya rufe. Faruk. Mama ta sauke ajiyar zuciya tana jinjina lamarin Rafi'a. Faruk, ka saka mata ido. Duk abin da take yi tana yi ne saboda ta ɓata maka rai. Kuma komai na rayuwar duniya jarabawa ne. Ko da arziki ne Allah yana baka ne ya ga yadda zaka iya riƙe su, balle kuma talauci da muguwar mata. Wallahi wani lokacin Rafi'a tana bani mamaki. Ita kamar bata san Allah ke yi ba. Shi zai yi wa kansa arziki ne? Sai ta riƙa abu kamar ba ƴar uwarsa ba? Aisha ta haɗa da nata. Faruk ya kalle ta. Wani lokacin ina jin kamar na sake ta na huta. Sai dai idan na tuna irin wahalar da mahaifinta ya a karatuna, kuma ya ɗauki ‘yarsa ya aura min, duk da a lokacin bani da komai, sai na ga kamar idan na sake ta ban kyauta masa ba. Haka ne, wani abin dole ne a ɗaga mata ƙafa saboda mahaifinta, domin mutumin kirki ne, kuma na tabbatar da yana raye Rafi'a ba za ta yi wani abin ba. Ka san Umma dama ba san auren take ba tun farko, shi yasa komai ta ba ta ganin laifinta. Amma kai haƙuri, insha Allahu sauƙi yana tafi. Ya ja wani dogon numfashi ya sauke. Ni da har na yanke shawarar na bi Yusufa mu tafi Nijar gurin gina zinarin nan. Nijar kuma, cewar mama cikin damuwa. Eh, kin ga masu zuwa suna samowa ba laifi. Kuma baka san inda rabanka yake ba. Amma zama haka ai ba zai yi ba mama. Hausawa sun ce idan hagu ta ki sai a koma dama. Mama ta girgiza kai. Wallahi ba na son tafiyar nan nesa Faruk. Da dai ka yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi. Mama, duk inda rabanka yake sai ka tarar da shi ko kuma shi ya neme ka. Kuma abin da Allah ya rubuta ba ko a ina yake sai ya same shi. Na san dai ba zai wuce kice kina jin tsoron hanya ba ko kuma abin da zai faru da ni. Kawai ki min addu'a. To Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi. Idan tafiya alkhairi ce Allah ya shige maka gaba. Amin. In Allah ya sa na je ko siyan fili muka samu muka ai na samu. Haka ne, amma kuɗin motar zuwa can ɗin fa. Har cin abinci da komai zan iya kashe 20,000. Haka Yusufa ya faɗa min. Kuma ya ce ana kwana 3 kamun a sami isa. Wannan kuɗin da ban biya haya da shi ba zan cire na mota a ciki. Sauran kuma sai na siya Rafi'a abinci na bar mata, kafin mu tafi mu ga abin da Allah zai yi. To Allah ya shige maka gaba. Amin. Ya faɗa yana miƙewa tsaye, sai ƙanwarsa ta kalle shi. Yaya Faruk, an ce farami ake shiga. Ko kwanan baya an ji wai rami ya rizza da wasu. Murmushi yayi. Allah shi ke tsarewa ai. Ku dai ku yi ta mana addu'a. To Allah ya tsare, ya sa arzikinka na can. Amin ya rabi. Ya amsa sannan ya musu sallama ya fice. Anya Faruk. Tafiya kuwa taka ce a daidai wannan gabar da Rafi'a take neman ɓallewa? Abokan hira. Yanzu da Talba ya samu haske akan cewa ba Laila ce za ta kashe Aminatu ba. Kuna ganin wannan zai wanke zargin da yake mata akan Baba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.